Ana jimami game da mutuwar shahararriyar 'yar wasan Hausan nan Saratu Gidado, wanda aka fi sani da Daso, wanda ta rasu jajibirin sallah. Jawabai na ta fitowa daga bakin mutane da kuma tambayoyi daban-daban daga mutane, menene sanadin mutuwar Saratu Gidado wato Daso. A gefe guda kuma akwai shahararren TikTok wanda ya yi kaurin suna a TikTok, ana ce masa ɗan jahannama, wanda ya shahara da da'awar cewa babu Allah. Ya yi wasu maganganu da ya tada hankalin mutane game da mutuwar Daso, a inda yake cewa ko shakka babu Daso ba mutuwa ta yi ta Allah da Annabi ba. Duk da kasanto bai yarda da samuwar Allah ba, amma ya alakanta mutuwanta da wasu abubuwa da yake da alaka da sahur da ta yi a lokacin da ta kwanta banci bayan ta yi wannan sahur din, wanda kwa iya jin jawabansa. Duk da kasantuwar maganganunsa mutane ba su ɗauke sa a babin tunani da sani ya kamata ba, wanda za mu sa muku jawabin nasa a kai tsaye domin ku ji irin tsokaci da ya yi da kuma furuci da ya yi dangane da mutuwar Daso. Duk abin da wannan mutumi zai faɗa, mutane da dama suna cewa ba abin mamaki ba ne, saboda mutumin da bai yarda akwai Allah ba, to ko shakka babu faɗin abin da yake saɓanin hakan ko kuma makamancin hakan ba abin mamaki ba ne. Kamar yadda za ku ji jawabin nasa daga bakinsa a inda yake tabbatar da sanadin mutuwar Daso ɗin.
A gaskiya ba, wannan matar da ake yawo da fotunoninta ana cewa ta mutu, bai kamata a ce ta mutu yanzu ba, saboda lokacin mutuwar ta bai kai ba. Lokacin mutuwar ta bai kai ba, amma ni na san abin da ya kashe ta. Musulunci ne ya kashe ta. A kowane lokaci zaka ji likita suna faɗa maka, idan ka ci abinci kar ka kwanta, ka bari sai abincin nan ya gama bin jikinka, ya gama sauka a jikinka, sannan ka je ka kwanta. Sahur musulunci ne, Allah kuma akewa. To mafi akasari wanda za su tashi su yi sahur ɗin nan, wasu ma sai sun kwanta, baccin bai sai su ba, su tashi a firgice, su fara sahur ɗin nan a firgice, saboda ba sa so wato lokacin sahur ɗin nan ya ƙure ba tare da sun yi sahur ɗin nan ba. To dama in sun ƙare sahur ɗin nan, akwai sauran bacci a idanunsu, bai ishe su ba, za su je su koma bacci. So wanda ya sahur ya je ya koma bacci, wannan yana nuna cewa bai tsaya ya jira har abincin ya gama sauka a jikinsa ba. To idan ka ci abinci ka kwanta, abincin bai gama sauka a jikinka ba, to abincin da ka ci sai ya dawo maka, ya dawo ya zo ya tare hanyoyin numfashinka, sai ka mutu. Abin da ya kashe wannan matar kenan. Kuma saboda an santa ne nata ya fito fili, amma dubunnan mutanen arewa wato sahur ya kashe su, ko in ce musulunci ya kashe su. Shi yasa muke cewa wannan addinin guba ce a gare ku, yana sa ku kuna kashe kawunanku da kanku, wato kuna kashe kawunanku da kanku da kanku. Shi yasa ya kamata mu falka, muna shekara ta 2024 ne. Addini hauka ce, shi yasa aka ce wai ba a yin sa da hankali. Shudiyar rayuwa.
Wannan dai shine jawaban da ya yi, wanda abin tambaya cikin maganganunsa shine ba wannan hanyar bane kaɗai mutuwa mutane ke mutuwa, akwai hanyoyi da dama mutane suka mutu. Shi wannan hanyar yana da alaƙa da addini ne. Misali, wasu lokuta akan yi hatsarin mota mutane su mutu, ko kuma ka samu mutum ya mutu bayan ya ci ya ƙoshi, ko kuma wani abu makamancin wannan. Yanzu wannan mutumin saboda ƙiyayya ga abin da ya shafi addini ya alakanta wannan mutuwa wannan baiwa Allah da addini, duk da kasantuwar yana da'awar cewa babu Allah, to amma dai ya fi tsananta rashin samuwan Allah ga waɗanda suke bin addinin Islama, duk da kasantuwan addinin Musulunci ba shine kaɗai yake da'awar akwai Allah ba, addinin Kiristanci da Yahudanci ma yana da'awar akwai Allah. A gefe guda kuma wani malami ana ce mishi a Sheikh Abu Hassanin ya yi jawabi dangane da mutuwar Daso, a inda ya yi kira ga al'umma da su ɗauki babban darasi dangane da wannan mutuwa, a inda mutuwarta ya girgiza al'umma da dama, musamman masana'antar Kannywood, wa'inda suke cikin masana'antar sun fi kowa girgiza da mutuwanta, kasantuwar cewa ta fi mu'amala da su fiye da wato ainihin kowa. Wannan jawabi da Sheikh Abul Hassanaini ya yi ya ƙara tabbatar da imani da kuma ƙara ƙarfafa imani a zukatan bayan Allah, inda ya alakanta faruwan hakan da wa'azi ne daga Ubangiji. Yana nuna cewa da rashin lafiya ko ba rashin lafiya ana iya amsa kiran Ubangiji. Sabanin yadda tunanin 'yan adam suke shine bai yiwuwa a mutu ta wato ainihin fab ɗaya sai ta wasu dalilai.
Shi ko Allah baya tabbatar da hakan da wasu dalilai face dalilan da ya ba kansa sani.
To ya kamata mutum ya tunani akan waɗannan abubuwa. Ba wani abu ba ne, shi mutum yana iya samun ibra a ko'ina. Ina jin jiya ne na ji ana sanarwa cewa wata mashhuriya wadda take jaruman 'yan wasan kwaikwayo, aka ce da ita har sai da aka nuno inda gaske ne abun, domin abubuwa irin waɗannan baka iya yadda da su kwata-kwata, baka iya cewa kuma ba haka ba ne. Amma na ga an sa ana nuno hotonta da wani abu tana dubawa, ita ma da shekaran jiya tana duba wata, tana cewa ba a gan shi ba, tana lafiyar talau, har ma tana duba wata ita ma ta gani an gan shi, aka nuno ta. In ba wasan kwaikwayo suka yi ba abun, saboda baka iya sanin menene gaske menene wasan kwaikwayo ga abun su. Amma dai na ga abun ana nuna ta tana sa wani abu a ido, ita ma tana duba ta gani ko za ta ga wata. Da ta kwanta bayan nan Allah bai sa ta tashi ba. Kaga wannan shi kan shi wa'azi ne kuma ga mutum mai tunani. Yanzu da ta mutu, su masu wanda abin da take su sai suka ga mafi girmama abin nan ɗinta shine a ta nuno abubuwan da ta yi na wannan wasan kwaikwayon nata su riƙa nuna shine tunawa da ita, wanda ba taimakonta ba ne wannan. Kamata ya mutum ya mutu kawai a rufe littafinsa, a rufe sirrinsa tsakanin shi da Allah. Fatar da muke yi, musulma ce, Allah ya gafarta mata. Amma magana ai ta tono wani abu har a riƙa gano wasu abubuwan ma kai da baka taba gani ba ka gani dan dalilin wannan, ba dole ne duk abin da za a nuno nan ba ya zama abu ne wanda zai faranta mata rai ita inda tana nan, ko yanzu da ta isa wurin ta gane cewa zai faranta mata rai. Saboda haka muna ba su shawara, sun yi abun su, sun yi ta yi abubuwan ta ba a sani ba, yanzu ta mutu, wanda ya mutu kawai a ɗauka kiyaman shi ta riga, sirrin sa a bar shi kawai wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya taimake shi ya sha, kuma musulmi ne mutum, duk abin da yana nan a musulmi, fatar da ake masa Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, kuma ƴan uwansa musulmi su yi masa addu'a Allah ya gafarta masa. Sauran sirri ne tsakanin su da Allah. Amma nono abun a ce shine tunawa, wannan shi zai ƙara nuna maka cewa man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Saboda idan aka zo su mutanen da suka yi rayuwar da kai, maimakon su kife wadda suka san ba ita bace, su ba sa ganin shi a matsayin wani abu, sai su ga kaman wannan ne zai sa a tuna da mutum ko ai mai addu'a ko kuma ai wani abu. To ai wani lokaci za a iya kawo wani abun, ba dole ne ya zama abun da zai zama abun nan ba. Amma wannan ba shi ba ne makasudi, tunda ba dole ba ne ma sai mun shiga cikin abun nan ɗinsu. Amma dai ni abun da nake so mu lura da shi, ku duba mutumin da aka yi har 29 da azumi da shi, ai kaga dai har yana duba wata akan anuno. Da wahalan gaske mutum ya kama kanshi mutuwa washe gari. Mutum zai iya ganin cewa kamar hidimar sallan nan gobe duk da shi za a yi. Haka ɗabi'a rai take, har ma ba wannan ɗin ba ma ta gaban ma. To amma kaga an riga an wuce an gama, shine azumin ƙarshe. Ba ita kaɗai bace abin wa'azi, muna da abubuwan wa'azi kewaye da mu da yawa. Saboda haka alkayyisu man i'tabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya wa'azu da wani.
Da ƙarshe kuma Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi wato saƙon ta'aziyya zuwa ga 'yan uwan Saratu Gidado, wato ainihin Daso, a yadda ya yi kira ga nema mata gafara a shafinsa, inda ya mata ɗimbin addu'o'i da neman gafara zuwa gare ta. Wanda mutane suka ga wayannan abubuwan da Professor Isa Ali Pantami ya yi yana da matuƙar mahimmanci kuma yana da kyau, saboda kasantuwar nuna wa innan mutanen da suke harkan Hausa ko kuma harkan wasannin Hausa cewa akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninsu da malamai, ta fuskar jawo su a jika shine zai ba da daman faɗa musu gaskiya su karɓa. Wanda a yayin da wasu suke ganin addu'an da Professor Isa Ali Ibrahim Pantamin ya yi akwai rashin dacewa a cikin sakanin cewa duk wanda yake cikin wannan masana'antar fasiki ne. A yayin da yi wa mutane kuma kuɗin goro baki ɗaya a cikin harkoki yakan kawo abubuwan da ka iya yin hukunci ba daidai ba, domin ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Musamman ita Saratu Gidado, duk wanda ya kalli lamuranta da yadda take gudanar da al'amuranta ya ga cewa akwai sauƙin lamari ba kamar sauran ba. Kuma za a ga cewa barkwancin da take yi ba da alaƙa da batsa-batsa da kuma cin mutuncin mutane. Wannan ya sa mutane suka alaƙanta lamuranta da sauƙi-sauƙi da kuma mu'amala mai kyau da mutane. Kuma mace ce wacce ke da faran-faran da kuma kyawun mu'amala da mutane, wanda take jawo kowa a jika, wanda ya zamanto kowa nata ne. Wanda ya sa ake kyautata wa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da yi mata addu'a, kasantuwar Wato yadda ya ga lamarin nata yana da sauƙi-sauƙi da sauran. Wannan shine karo na farko da malamin addinin Musulunci a arewacin Najeriya ya yi addu'a ga 'yar fim bayan Allah ya karɓi ranta. So da dama idan 'yan fim suka rasu, za mu ga cewa malaman addini ba sa cewa komai, amma kasantuwa wannan mutuwar nata ya zo da abubuwan ban al'ajabi, ya sa mutane hankalinsu ya dawo kan wannan lamari. Da ƙarshe dai muna roƙo Allah ya gafarta wa musulmi baki ɗaya da kuma ita ɗin.